Mu san shugabannin mu, 'yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun kai.
Kamar yadda nake cewa game da abin da ya shafi aikace-aikacen da muka ɗora, wanda muka sami jagorancin da ya gabata yana yi, muke cewa shi aikin ƙoƙarin raya ko farfaɗo da koyarwar Musulunci da shari'arsa a cikin al'umma aiki ne wanda yake buƙatar ilimi mai zurfi. Ba shakka, kamar yadda nake cewa ɗazu, cewa shi aiki ne wirasa ce, gado ne na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Don haka kuma ya zama wajibi dole wanda ya hau wannan kujera ya nemi ilimi mai zurfi. A babban misali shine idan muka dubi tarihin Shehu Usmanu, za mu ga akwai littafin da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu ya yi mai suna Ida'un Nusuhi fi man akhaza minhu ilma. To a nan ɗan uwa, koyaushe nakan yawan ba 'yan uwa shawarar duba wannan littafi, saboda littafi ne da yake nuna irin gwagwarmayar neman ilimi da Shehu Abdullahi ya yi a matsayinsa na ma'aikacin addini. Har a ciki yake ce mana ya sauke tafsiri daga Bakara zuwa Nasi a gaban yayansa Shehu Usmanu, bai san adadi ba. Kuma duk wani fannoni na ilimi, usul ɗin nan guda biyar, usulul dini, usulul tafsir, usulul hadis, usulul Qur'an, usulul fiqh, dukkaninsu, ballantana kuma ɓangaren Arabiya da ɓangarorinta guda takwas, duk a gaban Shehu Usmanu ya karance su. Amma a nan bai ishe shi ba, sai gashi a cikin Tazyinul Waraqat yana gaya mana irin fafutukar yawon neman ilimi da suka dinga yi, su je wajen malam wani, su je wajen malam wani su karanta kaza, su je wajen malam, shi da ɗan uwansa Shehu Usman. To wannan ya sa muka yi tunani a wannan lokaci, ya za mu yi mu bunƙasa ilimin 'yan uwa? To mun fitar da, wato muka yi fitar da wasu ɓangarori, muka yi zoning ɗin Kano. Na cewa mun fitar da kaman Kura da Dawakin Kudu da Garin Malam da Rano a matsayin zone, wanda Kura a nan ake zaman yin karatun, wanda aka ɗora ɗan uwa Malam Ibrahim Rabiu Fage yana zuwa, 'yan uwa su zo su haɗu daga waɗannan ƙananan hukumomi. An fitar da littattafan da za a karanta, kuma musamman karatun shugabanni aka zazzaɓa waɗanda su ne mahalarta. A kaman ɓangaren Shanono da irin su Gwarzo, wanda na san Malam Umar Shehu shi aka sanya wanda yake zuwa karantar da 'yan uwa a wannan waje. Sannan akwai abin da ya shafi irin su Ɗanbatta, su Ungogo, su Dawakin Tofa, wanda su ma zone ne, wanda ni ina cikin waɗanda suke zuwa nan wajen, da kuma Malam Ibrahim a bugu da ƙari. Wato a duk sati muna rarraba kawunanmu domin ganin cewa an ba da wannan tsarin karatu wanda zai bunƙasa ilimin 'yan uwa saboda aikin da ke gabanmu. Sannan kuma mun fito da tsari dai shi ma na ilimi, wanda muka nemi wasu manyan malamai waɗanda suke tare da mu a cikin fahimta, kamar irin su Profesa Muhammad Kabir, wanda aka fi sani da MK Yunus. Wannan lokaci mun je takanas har gidansa, mun gabatar masa da buƙatar mu cewa akwai wani zama da muke so za a dinga gabatar da karatu ga wasu shugabanni na 'yan uwa, wanda ya bamu wannan damar zai zo nan Rumfa College. A nan muka samar da center, 'yan uwa za su haɗu, shugabanni, ana ba da karatuttuka fannoni daban-daban. Kuma akwai irin su Malam Zubairu a Madigawa, wanda shi ma ɗan uwa ne wanda ake tare da shi, malami, wanda shi ma mun je takanas har gidansa, mun nemi wannan alfarma, ya zo yana ba da shi ma a nan karatun a nan dai Rumfa College, wanda a ciki ni ma na shiga cikin waɗanda suke koyarwa. Mu uku ne daman, da shi MK Yunus da Malam Zubairu da ni.
Kuma 'yan uwa sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske. Sannan duk wannan ƙoƙarinmu na bunƙasa ilimin addini da kuma na zamani. Sannan ina iya tuna wani karatu da muka shi ma shirya, ina iya tuna marigayi Sani Abdullahi, Allah ya ji kansa, yayan Barista Abubakar. Wato wata rana ya zo ya bani shawara ta irin wannan janibin, kuma muka yi taɗbiƙinta, wanda muka harhaɗa 'yan uwa, wanda a nan makarantarmu ta Usmaniya shi ma aka tara shugabanni daga ɓangarori daban-daban, aka sanya karatuttuka, wanda na san irin kamar ni, kamar Malam Ahmad Sha'aibu, kamar Malam Kabiru Ƙofa da su Malam Nura Adam da sauran haka 'yan uwa, waɗanda aka kowanne aka bashi wani subject da zai koyar. Duk waɗannan shi ma an ɗau tsawon lokaci ana yi. To dukkanin waɗannan abubuwa mun yi su ne a matsayin yadda za mu bunƙasa ilimin 'yan uwa ta janibin wato wannan aiki da ke gabanmu. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da muka bi wajen. Sannan kuma ta ɓangaren yaɗa da'awa, mun dinga fita ƙauyuka, musamman akwai manyan motocin bus bus guda biyu wanda muka same su a zamanin malam gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, wanda kusan duk sati za mu zo mu ajiye su a nan filin masallaci, 'yan uwa su zo mu haɗu a tafi, a je wancan ƙauye, a je wancan ƙauye. Duk ƙoƙarinmu na bunƙasa ita wannan da'awar wannan jama'a ta cewa a dawo zuwa ga wato tsarin shari'a. To wannan game da 'yan aikace-aikace da muka yi kenan, kaɗan daga cikinsu. To ta fuskacin matsaloli, ba shakka a dukkanin rayuwa gaba ɗayanta tana tare da matsaloli. Rayuwa ta addini da rayuwa ta duniya, kowane ɓangare akwai matsaloli a cikinsa. To musamman harkar addini, wanda kira ne zuwa ga abin da Allah Ta'ala ya ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun." Kiran mutane zuwa ga alkhairi wannan yana da sauƙi, amma kiransu su bar abin da yake ba daidai ba, wannan yana da matuƙar wahalar gaske. Don haka akwai matsaloli a ciki. Kuma babban matsalar da tafi damun shugabanni na wannan harkar, musamman a wannan gari da sauran wilayoyi da muke da 'yan uwa, za ga matsalar karatu ce. Ba shakka ita ce matsala mafi cin rai da gaskiya muke fama da ita. Za ga 'yan uwa suna da takaitawa ƙwarai da gaske wajen sha'awar karatu. Duk waɗannan fannoni da muka yi magana na ilimai da muka sassamar. Wani abu da na tsallake wanda yana da muhimmanci a ɓangaren ilimin nan, a ƙarshe-ƙarshen nan, kusan shekara 2 kenan, akwai wani yunƙuri da shi ma dai 'yan uwa suka yi wajen ganin cewa dai shi ma an bunƙasa ilimi. Aka kafa kwamiti, wanda wannan kwamitin ya zama na kusan wata 2 yana tsare-tsaren ilimi, ilimai fannoni daban-daban, wanda duk an gina shi shi ma akan shugabanni. Aka zo aka sake buɗe wani tsarin karatu na dare na manya shugabanni 'yan uwa daga mantukoki daban-daban. Aka fara misali gwaji da kamar mutum 60, wanda Asabar, wato daga Litinin, Talata zuwa Laraba ake wannan karatun da daddare, daga 7 zuwa 9. To za a ga an fara shi rimi-rimi, an masa tsari, za a shekara 4 ana yin sa. To za a ga shi ma matsalar da ya fuskanta bata sha bamban da irin waccan matsala da muke magana ta sauran waɗancan karatuttuka ba. Zuwa yanzu za ka ga ƙila ko rabin mutanen da muka fara da su, a hankali a hankali ‘yan uwa suna ja baya, suna ja baya. To wannan matsalar ta gudun karatu ba shakka tana daga cikin manyan matsaloli da muke fuskanta a cikin wannan tafiya.
Wanda yake kuma daman kamar yadda aka sani, tafiya ce ta rayuwa gaba ɗaya. Don haka wannan ita ce matsalar da zan iya fitowa da ita, wadda kuma tana ci wa 'yan uwa tuwo a ƙwarya, musamman shugabanni, tana matuƙar ɓata musu rai da kuma sage musu gwiwa. Ba dan dai abu ne wanda yake Allah Subhanahu Wata'ala ya umarni da shi ba, za ka ga wato sai mutane su kasa. A lokacin da kai kake ta ƙoƙarin ka ga cewa ka shayar da mutane, a lokacin su kuma suke gudun abin da kake ka zo da shi. To wannan game da matsaloli a ƙarƙashin jagoranci da nasarorin da muka samu a cikin wannan tafiya ta mu.